Assalamu alaikum warahmatullah, barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. A yau in Allah ya yarda za mu nuna muku yadda ake yanka wannan hannun mai puff a ƙarshe da kuma yadda ake ɗinkawa har ya zuwa yadda ake ɗaura shi a jikin riga. Saboda haka sai ku danna subscribe idan ba ku yi subscribe ba domin ku ci gaba da samun videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Farko tsawon hannun gaba ɗaya ina son ya zama 15 ne, 15 nake so tsayin shi ya zama. To farko abin da zan yi, kamar yadda kuke kallo, bari in nuna muku yadda na ninka atamfan tsayinta, na ninka ta biyu ne. Wasu suna cewa ba su fahimci yadda muka ninka zanin ba kamun mu yanka. To kamar yadda kuke kallo, atamfa a haka a buɗenta haka kenan, to sai na ninka ta biyu haka. Kun gani, yanzu na juyo da shi baya ne saboda zan yi zane, zan zana chalk, to ya kamata zanen ya fito ta baya ne. Yawwa, to idan kuka ninka shi haka, in kuka ninka atamfanku haka, to yanzu ninkin da za ku yi wurin nan a yanka hannun haka kenan, to daidai abin da za ku ninka shine faɗin hannun ta sama kenan bayan kafaɗa, faɗin shi sai ku auna faɗin shi, sai ku ƙara inci 2 ko inci 3 saboda ya ishe ku. To shine zai ishe ku daidai yadda za ku yanka hannu. Yankan hannu kala-kala ne, amma wannan shine ya fi kowanne yanka sauƙi. To faɗin wannan hannun inci 12 ne, inci 12. To in an raba inci 12 biyu zai zama 6. To na auna 6, inci 6. Kun ga ai na buɗe shi kamun in ninka kenan. Sai na ƙara inci 2, sannan sai na ninka shi. To wannan shine zai ishe ni daidai faɗin hannuna da nake so da kuma allowance ɗin da nake buƙata. Yawwa, to yanzu abin da zan yi, dama na a hannun na ce ina son tsawon shi gaba ɗaya ya zama inci 15 ne. To idan na ce wancan wanda zan yi mai puff a hannun zai zama inci 5 ne. To idan ina son inci 5 ne a wancan, to kun ga tsayin wannan na saman zai zama inci 10 ne. To ba inci 10 zan sa ba, zan ƙara inci 1 na ɗinkin da zai fita a sama, a rabin inci kenan, da kuma incin da zai fita a ƙasa rabin inci. Sannan kun ga na auna na yi 6. To sai ku auna daga can saman hannun zuwa nan ƙasa inci 4 ko inci 5. To a nan ne za mu ba da armhole curve ɗinmu, shape ɗin armhole ɗinmu daidai nan zai tsaya kamar yadda kuke gani yanzu ina zanawa haka. To sai wurin faɗin hannun yanzu za mu sa dama inci 12 ne, to na sa 6, in an raba biyu kenan. Sai allowance nan zan ƙara inci 1.5. Yawwa, to kun ga ninkawan da muka yi ya ishe mu har da allowance ɗinmu. To can sama shine nan gurin da za mu sa 12. Sai nan kuma ƙasan shine round sleeve, round sleeve yawwa. Nan ƙasan shine round sleeve, nan saman shine inci 12 mu. To nan haka ko dogon hannu ne za ka auna nawa ne faɗin shi sai ka sa. Wancan saman faɗin inda ya fi kauri a hannu kenan. To yanzu na sa inci ɗaya a 5.5 ne a wannan. To sai ka haɗa shi kai connecting ɗin shi da wancan. To yanzu sai ka yi amfani da almakashi ka yanka. Wannan hannun ba za mu mai tattara a kafaɗa ba. Idan kuma kuna son tattara, wannan inci 4ɗin da muka auna zuwa ƙasa muka ba da armhole curve, inci 7 za ku sa ko 8, shine nan za ku iya ku yi tattara a kafaɗan. Yawwa, to yanzu sai ku bi shi da almakashi kamar yadda kuke kallo, sai ku yanka.
Yanzu mun gama yanka asalin main saman hannun kenan, to sai pieces ɗin da za mu yi puff ɗin ƙasan da shi. Yanzu zan yanka shi a nan a jikin sauran yadin ta gefe. So tsayin shi dama na son ya zama 5 ne. To a wannan pieces ɗin na farko inci 4.5 tsayin shi zai zama. Sai faɗin shi, ko faɗin shi zan auna faɗin da na samu a nan duka. Wannan ya bani inci 14 ne duk da allowances ɗin. To amma zan sa inci 16 ne. Zan auna inci 16 faɗin shi wanda zan yi puff ɗin da shi. Sai shi kuma tsayin shi na ce zan sa 4 and half ne. To yanzu na auna inci 16, zan zana sai in cire tsayin shi, shi kuma inci 4.5, daga nan sai in yanka. To yanzu na gama yankawa kenan, yanzu ina marking ɗin tsakiyan shi ne. To kamar yadda kuke kallo, wannan da shi ne za mu yi puff ɗin da yake ƙasan hannun a nan, a kan shi za mu yi sai mu zo mu ɗaura. To yanzu sai pieces ɗin da shi kuma za mu yi amfani da shi mu yi puff ɗin. Puff shi ne wani za ku ga hannun riga ya ɗan tattaso, ya yi faka-faka haka, ya yi faka-faka haka a hannun. Kala-kala ne puff, suna da yawa, yanzu ana yayin puff da yawa ma, amma wannan shi ana yin shi a ƙarshen hannu ne, ƙarshen hannu baya yin tsawo sosai. To wancan mun sa tsayin shi 4.5. To wannan idan za mu ɗauka, za mu ɗauka inci 6 ne ko 6.5, saboda idan mun yi tattaran mun juyo shi a kan wancan ɗayan pieces ɗin, ba muna so ba ne ya tsaya daidai inda wancan ya fara, muna son ya ɗan juyo kamar yadda ake juyo da lining. To yanzu na juya shi, na auna inci 6 na yanka. Wannan na guda biyu ne, to zan raba shi biyu, na duka hannu biyun ne. To wannan da shi ne zan yi amfani sai in yi wannan tattaran da a kan wannan pieces ɗin, wanda shi zai bani wannan puff ɗin da nake buƙata. Shi ma ina marking ɗin tsakiyan shi kenan. Yawwa. To yanzu mun gama yankawa, abin da ya rage saura mu je mu ɗinka. To kamun nan za mu yanka lining, za mu yanka lining ma saman hannun, asalin hannun. Kun riga kun iya yanda ake yanka lining, amma dai bari mu nuna muku yanda za ku yi saboda kar ku yi confusing. Muna yin bidiyo mai tsawo ne saboda mu yi bayanin komai kuma ku fahimci komai. Inda a ce muna yin shi ne kamar na mutanen da expert ne, akwai abubuwan da za mu yi ta tsatstsallake su kawai. Mun san kun riga kun san su. To amma tunda dai duk yawancinmu dai a nan da kuma waƴanda suke kallon mu 'yan koyo ne, to shi yasa muke yin komai daki-daki saboda ku fahimci abin yanda ya kamata. Wannan shi ne yanda ake yanka lining ɗin hannun. Na yanka na guda ɗaya, zan yanka ɗayan, amma tunda kun ga na ɗayan ba buƙatan ku ga na ɗayan. To yanzu na dawo na zan fara ɗinkawa. Wannan pieces ɗin na manta in faɗa muku, za ku manna mai gum stay. Ku manna mai gum stay, sai ku ɗauko wannan ɗayan babban pieces ɗin naku sai ku sa shi haka. Kuna kallon yanda na sa? To za mu yi tattara, za mu yi tattara, ƙananan tattara a kan wannan daidai da yanda zai cinye pieces ɗin gaba ɗaya. Shi yasa muka yi shaidan tsakiyansu duka saboda mu kimanta yanda tattaran mu zai bamu a rabi na tsakiya, sannan kuma ya ishe mu har zuwa ƙarshe. To abin da zan yi, tattara nake yi a nan ƙanana, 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 ina yin shi har ya zuwa ƙarshe.